Ya mace kashi na 31. Za mu sha ruwa a can. Kina da zaɓi Nur, in kin ga ba za ki ba, zauna abinki. Shiru Nur ta yi cikin ɓata fuska ganin haka Abdallah ya miƙe tare cewa haɗa abin da zaki buƙata sai ki zo ɗaki na ki kwashi nawa ki haɗa wuri ɗaya. Bayan shi Nur ta harara tare cewa kwana nawa za mu yi to? Ke dai ki ɗabi abin buƙata kawai, dan ba zan ce ga ranar ba. Fice Abdallah ya ganin fitan shi Nur ta nuna da damuwar ta ƙarara. Kwala ta share sannan ta fara haɗa kayanta. Misalin ƙarfe 10 ta isa ɗakin Abdallah. Daga bakin ƙofar ta kwankwasa ƙofar, umarnin shigowa ya bata. Bayan ta shigo kallo ɗaya mata ya kau da kai. Sun da kai Nur ta yi ta ce ina kayan? Ki je ki ɗiba, ai ban san wanda zan ɗauka ba. Kawai ne kika ɗauka zan saka. Hankalin ta isa ta buɗe kayan komai a jere. Gefen manyan kaya daban na ƙananan kaya daban. Da haka ta sa hannu ta gefe ƙananan kayan ta ta cirowa. Zuwa can ya ce ya isa haka. Sai a lokacin ta san yana kallon ta. Miƙe ya isa wurin kayan ya kalla sannan ya kalli Nur cikin ido tare da cewa kala uku nake so a ciki. Dan tsayawa ta tare nuna alamar gajiya zuwa can kuma ta ɗauka ta fara cire kala uku cikin kala kusan 10 da ta ɗiba. Ɗagowa ta mai da sauran shuku Abdallah babu abin da yake sai binta da kallo. Ganin tana ƙoƙarin buɗe baki yayi saurin cewa ki sa min manyan kaya adadin wadda kika maida yanzu. Ba tare da Nur ta ce komai ba, ta fara cirowa har sai da ya ce ya isa haka. Akwatin da ta zubo kayan a ciki ta koma ta ɗauko sannan ta zuba nashi ta juya ta fita. Bayan ta bi da kallo ba tare da ya ce komai ba. Sai dai a cikin zuciyarsa yana addu'ar Allah ya sa shirinsa ya kama Nur. Washe gari suka tashi da azumin farko ga kuma shirin tafiya da babu wanda ya san da shi a cikin dangi. Misalin ƙarfe 9 suka fito duk da cewa Nuru na ƙoƙarin ɓoye ɓacin ranta amma duk da hakan Abdallah yana gane ba a san tafiyan take ba. Duk da dama ya san ba zuwa ta so ta yin ba. Gida ba suka je salama gaba ɗayansu sun ji mamakin tafiyan amma ba su nuna mamakin nasu ba. Fatan alheri suka yi sannan suka fito suka kama hanya. Abdallah ke jan motar har suka isa. Da mamakin Nur wani gida suka shiga ƙaton gaske mai ɗan ƙaren kyau. Wurin mai gadin gidan ya amsa makulli ya buɗe ƙofar falon yayin da wani daga cikin ma'aikatan gidan ya shiga da kayan su har tsakiyar falon. Zaman Nur ta yi yayin da Abdallah ya shiga da kayan su cikin ɗakin ya jima a cikin kafin ya fito cikin ƙananan kaya da alama wanka ya sauya kaya. Zama ya a falon sa ne ki tashi ki shiga ciki ki rage kayan jikinki ki huta. Miƙe Nur ta tare da cewa ina ne nan ɗin? Ina ne ɗakin? Inda ya fito ya nuna mata don haka ta turbuɗe fuska tare da koma ta zauna. Dariya Abdullahi tare da cewa yi haƙuri mana kin ga ba gidanmu ba ne wannan ɗakin da falon kawai ake ba mu mukullin shi. Kawar da kai ta yi don haka Abdullahi ya sake cewa idan ba kya so mu zauna ɗaki ɗaya ni sai na koma falo na kwana a falo. Jin haka Nur ta miƙe domin dama a matse take sosai tana dab da shiga ɗakin ta ji ya sake cewa tunda ba sadaki na biya ba ba. Jimnur ta yi sannan ta cigaba da tafiya ba tare da ta waigo ba. Sosai ɗakin ya burge ta bayan ta yi wanka ta yi sallah kwanciya ta yi. Bata san lokacin da bacci ya kwashe ta ba lokacin tana bacci kiran sallar asar ya farkar da ita. Sai dai abin da ya bata mamaki Abdallah ta gani kwance a gefen ta babu riga a jikinsa sai bacci yake. Miƙewa ta yi ta yi alwala bayan ta fito bayan shi ta yi da kallo zuwa can ta ɗan ƙarasa gefen ta ce ya Abdallah ka tashi an kira sallah. Ganin bai amsa ta ba ta ɗauki filo ta zungure shi tare da cewa ka tashi an kira sallah. A hankali ya buɗe idon shi a kanta. Tsawon lokaci yana kallon ta ƙoƙarin tada sallah take. Ya ce kar ki ƙara min irin wannan tashin. Waigowa ta yi ta kalle tare da cewa mene to? Idan ba za ki saka hannu ki ta ƙara idan ba za ki saka hannu ba gara ki bar ni kawai. To kai Nur ta ce sannan ta tada sallah. Bayan ta da sallah ta miƙe ta shiga tunanin a cikin zuciyarta ta ce wataƙila dama idon shi biyu so yake kawai ya ga yadda zan yi. Wannan karon falon ta koma ta zauna duk sai take jin garin ya mata wani iri don haka ta fara neman wayarta da nufin ta kira Ummi ne ta ji sanyi. Neman ce ta rasa har cikin akwatin kayan nasu sai dai duba karamar jakarta ko sai da ta zazzage ta. Ganin babu ta tsaya jiran dawon Abdallah tare da kyautata zaton tana hannunsa. Bai dawo da wuri ba sai bayan awa ɗaya ya dawo hannun shi niki-niki da ledoji. Kicin ɗin a gidan ya nufa tare da cewa zo mana Nur. Bayan shi ta bi bayan ya ajiye ledojin ya zazzage ta da hannun shi don haka ta koma jikin ta jingina da jikin bango tare da zara ido tana kallon shi. Tsawon lokaci ya ɗauka yana murmushi tare da cewa kin gani nan da kaya shine ko ki amshe ni ko? Idon ta ce a nashi ta cire a nashi tare da cewa nauyi za su min da ka ajiye a can ai zan ɗauko a hankali. Haka ne yanzu zaki mana abin buɗe baki ne ko a nemo a waje? Zan yi wa 'yar albarka ki tanadar min abu mai daɗi don mugun kwaɗayi nake ji. Cikin wasa da Nur ta ce to me zan yi maka? Duk abin da kike tunani zai cire min kwaɗayi da zaka faɗa ai da yafi. Lumshe ido ya zuwa can ya ce da farko dai ki bani dabino da madara. Bayan na sha ne zan gane mai nake so. Kana nufin ba za ka ci wani abu mai gishiri ba? Gaskiya ban so ko zan so sai can dare. Jinjina kai Nur ta yi cike da gamsuwa. Dagowa Abdullahi ya sumbaci kumatunta don haka Nur ta yi saurin zabura tare da ture hannunsa. Tsaya mana me haka? Abdullahi ke faɗa yana ƙoƙarin kama Nur ɗin ya haɗa ta da jikinsa. Da ƙyar ya samu nasarar yin hakan bayan ya rungume tare da zagayo da hannun shi ta maranta. Sosai yake ta tare manna kunnen shi a nata yana cewa na ƙosa a sha ruwa zaki bani in In buɗe baki. Hannu ke ƙoƙarin sawa tana ture shi tare da cewa, "Ya Abdullah, azumi fa muke yi." Na sani, ban mance ba, ƙarfe nawa ne yanzu? Hannun shi ta ƙara turewa tare cewa, "Ban sani ba, bari in duba agogo." Ganin har yanzu bai sake ta ba ta ce, "Ina wayata?" A hankali raba jikin shi da nata tare da cewa, "Wayarki kuma?" "Eh, ban ganta ba, duk na dudduba ta." "Ki sake duba dai da kyau, tana nan ai." Fice Abdullahi yayin da Nur ta bi shi da kallo, ganin yamma ta yi ta fara aikin abin buɗe baki. Daidai bayan an sha ruwa, kamar yadda Abdullahi ya ce, madara ya sha da dabino guda uku. Yana kallon yadda Nur ɗin ke cin abincin cikin nutsuwa. Lemo ya zuba mata tare da tura gabanta. Miƙewa ya nufa masallaci, ganin fitan shi Nur ta nutsu ta ci abincinta, bayan ta gama ta koma ɗaki. Kayan ta rage sannan ta yi sallah, tana zaune akan sallah ya dawo ya sanye da jallabiya. Kallo ɗaya mata sannan ya wuce. Bakin gado ya zauna tare da cewa, "Kin ga wayar kuwa?" Girgiza kai Nur ta yi zuwa can ta ya miƙe tana ninniƙe hijabin. Abdullahi ya kalle ta ce, "To ko a mota kika bar ta ne? Ban ma sake dubawa ba ne." Miƙe Abdullahi ya sake yi tare da cewa, "Bari in duba miki a mota." Tsawon lokaci ya ɗauka a waje sannan ya dawo ya ce, "Babu fa, ki ƙara duba wa jakarki." Nur na daga kwance ta ce, "Da safe zan duba, yanzu bacci nake ji." Jalabiyar da ke jikin shi ya zare tare da ajiyewa a gefe sannan ya nufi gadon ya kwanta. Duk abin da take Nur na kallon shi ta gefen ido. Hannun shi ya ɗauka akan goshin shi tare da lumshe ido. Don haka Nur ta samu damar miƙewa. Ƙoƙarin fita take a ɗakin ta ji ya ce, "Ina zaki?" "Za ni falo." "Ki yi me?" Shiru ta yi tsawon lokaci, don haka Abdullahi ya ce, "Ki rufe ƙofar ki dawo ki kwanta." Kamar yadda ya ce haka ta yi, sai dai fuskar ta babu walwala. A hankali Abdullahi ya matso dab da ita tare da jawo ta jikinsa ya mata wani irin runguma wadda ya sa tsigan jikinta tashi. Har yanzu kallon yaya Abdullahi take mishi, don haka hankalinta ya yi tsananin tashi a karo na biyu da Abdullahi ke ƙoƙarin zuwa mata. Gaba ɗaya hankalinta ya gama tashi, sai dai bata son ta ki yadda in musamman yadda waccan karon ya maida abin ga kuma watan da suke ciki. Misalin ƙarfe 3:35 na dare Nur ce kwance jikin Abdallah tun daren ya rungume ta ya kasa sakinta, duk da cewa bacci take, amma da ta yi yunƙurin tashi yake buɗe ido tare da maida ta ya haɗa ta da jikin shi ya rungume. Gaba ɗaya Nur ba ta iya runtsawa ba, so take sake ta ta kwanta da kyau ta yi baccinta, amma yaƙi. Wata zuciya ce ta fara tura mata tunanin Aliyu tare da ganin wataƙila idan shi ne da bata jin ta gundura ba. Yin wannan tunanin ya ji yanayinta ya fara canzawa, da haka ta fara ƙoƙarin kawar da tunanin Aliyu a zuciyarta. Wani lokacin sahur na neman wucewa ta sake ture shi, wannan karon ma mayar da ita ya rungume ta, don haka ta fara turjewa domin tun farkon daren take jin tana jin bata ci abinci kamar bata ci abinci ba. Wani irin yunwa take ji tamkar babu na 'yan hanjinta. Menene haka? Burin da bai yi ba ne na farkon dare ne zaki yanzu? Sauka Nur ta yi gadon ba tare ta ce komai ba. Ba ta yi shiga bayan tsawon lokaci ba ta fito sanye da hijabi, miƙewa ya shiga, don haka kafin ya fito Nur ta gama shiryawa. A gurin lokaci suka yi sur bayan Abdullah ya dawo masallaci, kwanciya suka yi sake gaba ɗayansu. Misalin ƙarfe 10 Abdullah ya tashi shirya ya fice. Nur kuwa sai kusan 11 ta tashi, hakan ce ta ci gaba da kasancewa tunda suka zo Abuja ɗaki ɗaya suke kwana da Abdullah. Kullum ne sai ya nemi ta tun tana yadda da ƙyar har ya zo ta fara sakin jiki da shi domin kuwa bata iya hanawa ba. Duk ranar da zai kusance ta yakan sha madara ne kawai da dabino, sai bayan ya gama ya samu nutsuwa yake ɗan cin abinci. Tunda suka zo sau ɗaya ya ci abinci da bayan magariba, kuma a ranar baccin shi ya yi bai neme ta ba. Don haka Nur ta canfe shi da inda ya sha madara yana da niyyar yin wani abun ne. Sau biyu yana zuwa gida ba tare da ya gaya wa Nur ba, sai dai in ya dawo ya bata saƙon mami. Kullum yake ficewa da safe sai yamma yake dawowa, yayin da yake bawa Nur duk wata kulawa da ya dace miji ya bawa matarsa. Duk da cewa har yanzu ba wai tana jin son shi ba ne, amma tana jin tsananin kunya Abdullah wadda har ya kai bata iya haɗa ido da shi ne tsawon lokaci ba tare da ta kalli idon shi ta gaya mai magana ba. Nur da kanta tana mamaki yadda a yanzu take jin tsananin kunyarsa tare da tunanin ta yadda za a yi ta sake sauyawa domin kare wata a kotu, haka kawai take jin shi a ransa, take ji a ranta. Sosai yake manne mata a shimfiɗa, sam baya raba jikin shi da nata sai lokacin sahur, yayin da kullum zai raba jikin shi da nata sai ya ce bayan sallah sai safiya ta waye zai dinga raba jikin shi da nata. Nur takan kawar da ido ne kawai domin har ta fara saba da yadda yake sakar mata maganar, komai girma abu kiran sunansa yake ba tare da ya ji kunya ba. Sai dai da yake gaya wa ta ji masa kunya. Haka suka shafa kwana 27 a garin Abuja, kuma wannan ranar ne ta kama zaman kotun Abdallah da Nur, don haka ya shirya ya taho Kaduna ba tare da ya sanarwa Nur da tafiyan shi ba. Misalin ƙarfe 7 na dare Nur ce zaune ta fara abinci, ta sa abinci a gaba sai aikin tunani take. Tunda su zo garin nan wannan ne na karo na farko da Abdallah ya kai wannan lokacin bai dawo ba. Da haka ta ji damuwa rashin waya domin sai ji take idan inda da waya da ta kira shi.
Sai misalin ƙarfe 8 ta ji shigowansa gidan, miƙewa ta yi sauri domin har ga Allah ta ji daɗin dawowansa. Tana da fita falon ta ja ta tsaya tare da cewa a cikin zuciyarta, ai sai ya ce son shi nake. Idan wani lokacin Abdullahi ya shigo wani sai ya faɗaɗa murmushin shi tare da ware mata hannu hankali ta saka. Taka ta isa ta kwanta a kirjinsa. Ledan da ke hannun shi ya saki ya rungume ta tare da sauƙi ajiyar zuciya ya sumbaci tare sau uku tare da cewa, Allah Allah nake in dawo in ganki. Dagowa Nur ta yi ta ɗan kalle shi tare da cewa, yau ka daɗe. Fuskar Abdallah cike da murmushi ya ce, ki ce Allah. Kanta ta ɗan maida ƙirjin shi, don haka Abdallah ya yi murmushi tare da cewa, gida fa na je. Wannan gwarin ma ɗagowa Nur ta yi kalle sannan ta ce, wai sai yaushe za mu koma ne? Wai kina nufin har kin gaji ne? Sai bayan sallah. Ya mutsa fuska Nur ta tare da cewa, anan za mu yi sallah kenan? Eh, ai ba wani daɗewa ba ne. Ba daɗin kirki da muka yi ba. Ga saƙon ki in ji mami. Kawo na gaida kuma ta ce kowa ya ce na gaida ki har gidan Ummi na je ta ce in gaishe ki. Jamal Jamil ma haka ke har da kaka da Hajiya. Wannan karon ma kawar da kai Nur ta cire tare da cire kwallata ba tare da ta bari ya gani ba. An gaji ta koma ta zauna dab da ita ya zauna sannan ya ce, ki haƙuri kin ji? Shiga kotun nan ne ya kai ni yau. Amma da na so mu tafi tare da sallah. Jin ya ambaci kotu gaban Nur ya faɗi domin sai yanzu wannan lokacin ta tuna yau ne ranar shiga kotun. Kada ta bi shi da shi tare cewa, an shiga kotun ne? Eh, an shiga. Kin san na ɗauki lauya. Yau shi ma ya ba da bayanai akan gaskiyar magana ta. Yanzu dai sai nan da sati 2 za a wanke man mai gaskiya. Mai shari kuma zai bayyana. Idan har gaskiya ta fito zan ɗauki mataki akan duk wanda yake da hannu a wurin ɓata min suna ko yaya nake da shi. Da sauri Nur ta ɗago ta kalli Abdallah, shi ko kawar da kai yayi fuskar cike da murmushi. Bai ce komai ba, ko ba kiya son gaskiya ta fito ne? Abdallah ya sake faɗa yana kallon Nur. Can ƙasan makoshin ta ce, ni bani da waya, ban san ma yau ne ya shiga kotun ba. Idan kin sani zaki je ni? Sun da kai Nur ta tare cewa, ni dai ina son wayata. Shi ma kawar da kan zancen yayi da cewar, ki bani madara, ban sa komai a cikina ba. Abin da ya buƙata Nur ta ijiye a gaban Abdallah sannan ta dube tare da cewa, zan je in kwanta, bacci nake ji. Bacci kin yi sallah ne? Kawar da kai ta yi can ƙasan makoshi ta ce, ba na yi ne. Cikin sauri Abdallah ya mai da cakulin da yake shirin kaiwa baki. Wasa ya shiga yi da shi tsawon lokaci sannan ya ture tare da kallon Nur ya ce, dan zuba min abinci kaɗan. Murmushi Nur ta yi ciki zuciya sannan ta fara zuba mai tare da cewa a ranta gara dai ka cire rai. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya sosai take ganin inda Abdallah yake a rikice tare da binciken ta kullun dare. Ana gobe sallah Abdallah ya kawo mata kayan sallah ɗinkakku kala biyar da takalmi da jaka ɗan kunne masu ɗan ƙaren kyau. Da haka ranar sallah ta fito tsaf, duk da cewa bata sallah tare suka tafi masallaci domin tun da ta zo garin bata fita ba a gidan. Tun a masallaci yake musu hoto, daga masallaci wurin cin abinci suka nufa, da haka nan ma sun yi hotuna sosai yayin da Abdallah ya fara yaɗa hotunan su tun kan su bar wurin. Kaduna. Kalli yaran yinki, mami ce ta taso ta leƙa wayar tare da cewa, masha Allah, lalle hankalinsu ya kwanta, ga Nur nan ta yi ƙiba. Murmushi Abba ya tare da cewa, shi ma Abdallah ai tun zuwan shi na farko na ce mai yayi ƙiba, sai faman dariya yake. An Zaru ce ta fito ganin fuskar su mami ɗauke da walwala ta ƙaraso da sauri tana cewa, me kuke kallo ne haka? Ganin hoton shi Nur ta yi murmushi tare da cewar, ni ma ai su na taho nuna muku sun yi shar da su abin su. Abdallah Abba ya alhamdulillah Abba ya faɗa tare da ƙarawa da cewar, kada ganin su haka ka san sun samu kwanciyar hankali, Allah ka kaɗe fitina tsakanin su ba su zuri'a mai albarka. Bashir ma da ya ga hotunan murmushi tare da cewa, ni ma dai ayi a auren nan na ji yadda ake ji. Ji yarinya ta gama ƙarya da ƙarya tana wani maƙalewa aiki a jikin miji. Bayan sallah da kwana 3 Abdallah ya fahimci Nur na sallah, don haka a daren ranar ya sauƙi damuwarsa ta kusanci sati 9. Na sa kamar na sati 9 sosai Nur ta jiƙe ta har ta fara tuna a cikin ranta, wato haka yake wasu mata a waje kenan. Idan ko haka ne tur da irin wannan ɗabi'a tashi. Na zuciyar ko cewa ta yi tun farko azumin nan bai sake neman wata a waje ba, abin da yayi yau ya isa misali. A jan zuciya ta yi hakan na nan ta tsinci kanta da cewa Allah ya sa kar ya koma ruwa. Gashi dai sallah ta yi baya, Allah ya sa shi ma Allah ya sa mishi kyamar zina. Wani ɓangare na zuciyarta ne ya sake ce mata, kin haƙura ne zaki zauna da shi? Wannan kana fili ta ba kanta amsa da kanta da cewa idan bai sake ni ba zan saki kaina ne. So dai mutum ɗaya ne nake mawa duk a duniyar nan. Sati 2 da dawon Abdallah ya sake komawa Kaduna, wannan karon ma bai gaya mata ba, amma ita Nur tana lissafe yau ne ta kama ranar komawa su kotu kamar yadda ya gaya mata ranar da ya dawo, don haka ko da ta ga dare yayi bai dawo ba. Bata kawo komai yaranta ba har 10 na dare bai dawo ba, don haka Nur ta kosa ya dawo. Ƙarfe 10:15 Abdallah ya shigo, lokacin Nur ta fara gyangyaɗi. A falo sai jin shi kawai ta yi yana shigowa, ganin rungume da yarinya nan take ji gabanta ya yanke ya faɗi. Da haka ta miƙe ba tare da ta shirya ba, a ƙasa ya kwantar da ita yayin da ta gyara kwanciyarta sosai. Kallo ta bi yarinyar da shi gabanta na tsananin faɗuwa, babu shakka Ummi ce. A hankali Nur ta ɗago ta kalli Abdallah, ta ga yadda yake share zufa duk botar rigarsa a buɗe idon sai ɗago ya kalle ta.
Tamkar gawar cuta haka ta gani, da alama kuka ya juya ta sake kallon Nur da ke shimfiɗe a ƙasa. Ummi da ke shimfiɗe a ƙasa ta buɗe baki da nufin yin magana, yadda ya ɗaura fuska ta kasa yi mishi magana. Tsawon lokaci suka ɗauka ba tare da ya ce ƙala ba, zuwa can ya miƙe shiga ɗaki. Bayan kusan minti 30 bai fito ba, Nur ta nufi ɗakin, zaune ta same shi a bakin gado ya haɗa kai da gwiwa can ƙasan maƙoshi ya ce, ta ce, "Ya Abdullah, baka da lafiya ne?" Miƙe ya fusace fice a ɗakin, don haka ta bi shi da kallo. Zuwa can ya sake fitowa, wannan lokacin kwance ta same shi. Ya kwanta akan kujera tare da ɗaura sandar hannunsa akan goshinsa. Tsuguna ce da nufin ɗaukan Ummi, sai dai ta kasa ɗaga ta, da haka ta dubi Abdullah ta ce, "Ka ɗauko ta mu je mu kwanta." Wannan karon ma bai tanka mata ba, don haka ta tashi Ummi cikin yanayin irin na mai bacci, ta riƙe mata hannu suka shige ɗaki. Bayan sun kwanta kasa bacci ta yi tunani birjik a fili ta ce babu abin da zai jefa ya Abdullah cikin wannan halin illa fushin su Abba. Da alama ba ƙaramin ɓacin rai suka nuna ba, tun da har yaya Abdullah ya shiga cikin wannan halin. A ɗan zamana da shi na fahimci mutum ne shi wanda yake bai da komai, bai damu da komai ba, amma wannan karon abin ya canza. Washe gari ko shigowa ɗakin Abdullah bai yi bare ma ya fita da Nur. Tuni ta je fitansa domin baccin ta na yau rabi da rabi ne. Ita da Ummi suka zauna zaman karya domin har ita Abdullah bai shigo ba. Ummi tana karya tana ma Nur hira, sai dai hankalinta baya wurin Ummi. Zuciya cike da tunani halin da Abdullah ya dawo ciki. Shigo Abdullah ya sa Nur ta dago ta kalle shi, ƙoƙarin wuce su yake, don haka ta yi saurin cewa, "Ina kwana?" Ganin bai amsa bai sa ta ƙara daga, "Ya Abdullah, ina kwana?" Kula ya ba tare da ya amsa ba, da haka zo ta kalli Ummi da ke binta da kallo, ce, "Ummi, ki je ki gaida shi." Kallon ta Ummi ta yi sosai, sannan ta miƙe ta nufi ɗakin. Zuwa can ta fito ta tsaya gaban Nur ta ce, "Yace wai ki canza min riga." Limshe da Nur ta yi cikin zuciya ta ce, Ni ne ba zai yi magana da ni ba kenan. Miƙiya ta sake buɗe kayan Ummin tana dubawa wadda za ta iya saka mata, domin kayan duk sun mata kaɗan. Wadda ke a jikinta ma da ƙyar ta lallaɓo, amma duk da ƙyar Abdullah ya ga bata canza mata ba ta saka mata wata. Amma zuwa Abdullah sake fitowa ya nufi ƙofa, bin shi Ummi ta dan haka Nur ta bi shi da kallo. Bayan sun fice ya miƙiya ta isa wurin windon da ta daga labule ta tsaya, fuskar shi babu walwala ko kaɗan. Amma ta ga ya dafa kan Ummi yana mata magana. Zuwa can ta juyo, shi kuma ya shiga mota, gudun kar Ummi ta same ta a wurin ta yi saurin koma ta zauna. Da gudu Ummi ta shiga ta go tana, "Anti Nur ya ce wai kar ya dawo ya same ni da wannan kayan." Wani abu ne ɗaci da Nur ta haɗe tare cewa, "Baki gaya mishi an canza miki ba ne?" Na ce amma wai ya ce, amma ya ce haka. Shiru Nur ta yi cikin ranta kuwa ban da sake sake abin da take wurin ranar, duk wani abu da Nur take ta kasa sosai. Ta kasa shiru Abdullah ya dami Nur. Sai yamma Abdullah ya dawo, Ummi na jin shigowarsa ta fita, sai dai fitan ta babu jima ta dawo da kuka tare da saka kanta a jikin Nur. Lallashin ta Nur ke ya shigo, daga kai ta kalle shi, sannan ta yi saurin kawar da kai tare da cewa, "Sannu da zuwa." Bai tanka mata ba, da haka ta sake cewa, "Kayan Ummi duk haka suke, sun mata kaɗan ne." Wannan karon ma bai ce komai ba, da haka bayan ya shiga ɗakin ta miƙe ta shiga kicin. Ruwa ta ɗauka mai mugun sanyi ta sha, sannan ta dawo falon ta zauna. Washe gari da ya dawo tun a waje ya ba wa Ummi ledar ta shigo da shi, yayin da shi ma ya shiga da wata ya ijiye, sannan ya shiga ɗaki ba tare da ya amsa masa da zuwan da ta mishi ba. Murna sosai ta ga Ummi na yi tare da cewa, "Daddy na ya siyo min kaya." Yaƙe Nur ta yi tare da buɗewa tana dudduba, kaya ne masu kyau sosai kala 15 da takalma kala biyar, daga ganin rigunan za su mata, don haka ta gwada mata takalmin, sai dai duka suka mata, don haka ta fara mamaki yadda aka yi san size ɗin Ummi. Wata zuciya ta ce mata kila sun yi waya da mamanta ne. Yin wannan tunani ya sake jefa Nur cikin damuwa, musamman ganin yadda yake shashshare ta. Tsawon kwana 4 suka ɗauka aka yau bikin Bashir kwana 3 a rage, amma har yau ko gaida shi ta yi baya amsa, bare ya yi zancen zuwa bikin Bashir ɗin. Misalin ƙarfe 10 ta ji murya Abdallah a falo, da alama baƙi yayi, sai dai bata ji me suke cewa ba. Wani irin tashi hankali ne wannan kake nuna Abdallah? Awal, ba za ka gane ba ne, ban taɓa yin da na sani ba sai a kotun nan, domin yanzu iyana kawai nake tunani, dan na riga na ce musu ban kusance ta ba. Leɓe Awal ya tauna tare da cewa, "Gaskiya Abdallah, ba zan ɓoye maka ba, kayi kuskure. Ni ban ga dalilin ka na cewa baka kusance ta ba, tunda da aure kuka yi ba a titi ka neme ta ba. Ban san abin da yake kaina ba a wannan lokacin Awal, ni dai kawai na san ban yi shirya haihuwa ba ne a wannan lokacin. Asali ma aurenta matsa min aka yi na yi shi ba don ina da ra'ayi ba. Sana abin da ya bani takaici har na faɗi ban kusance ta ba, Bilkisu kin sanar da ni ta yi cikin har sai da ya tsufa. Har so na yi da a ce ana zubar da ciki kamar wannan da na zubar da shi. Amma ina ce min yarinyar nan haka sai ta nuna ita tana son abinta. Wannan yasa na bijiro da maganar ban kusance ta ba, tunda dama mun yi haka da ita. Kuma wallahi Abdullah babu Awal babu wani zancen son zuciya. Ni ban ji daɗin auren Bilkisu ba. Da daidai rana ɗaya har da gaya wa Nur wai na so na kusance ta kafin aure. Eh, amma duk a cikin biyun yadda ta sha wuya haka nake sha. Babu wani daɗi da na ji. Wallahi da rashin lafiya na tafi, da rashin lafiya na tafi. Abdallah, na ga har yanzu kana ja akan yar nan, ba taka bace? Ai na shiga ban ɗauka ba ta fita barawo. Ni shawaran da zan baka a matsayin na abokinka, amininka, Mai son ka tsakani da Allah, ka daina sheganta yarinyar nan, yarinyar nan 'yarka ce kuma 'yar sunna ce. Duk wani tunaninka a kare shi a gefe, mata kala kala. Na san dai baka zargin Balkisu don bata da wani zargin yawo. A tunanina ita ma yarinya ne, yarinta ne yasa ta yarda cewa baka kusance ta ba saboda wani abu can da bata gani ba. Amma kaga daga baya ta gane 'yarta bata da uban da ya wuce ka. Ni ba wa ina musu ba ne har yanzu, kawai su mami ne ba za su fahimce ni ba. Shi yasa ma ne da na sani, da na san abin zai iya zama haka, da na haƙura tun wancan lokacin. Amma yanzu asirina zai tonu, abin da na jima ina ɓoyewa zai bayyana a lokacin da na tuba, na yi alƙawarin na daina abin da nake. Abba zai daina yarda da ni. Ai kai ba kama san wani abu ba, dan ka ki kunna wayarka ne, da tuni ka ji kiran Abba. Cikin sauri Abdullahi ya dago ya kalli Awwal cikin yanayin da ke nuna firgita, yayin da Awwal ya ci gaba da cewa babu zance wani rufa-rufa da zan maka dan hankalinka ya kwanta. Zancen gaskiya su Abba sun ji maganar nan tun daren ranar da aka gama shari'ar, kuma maganar ta je musu a juye, domin ce musu aka yi kayi wa wata yarinya ciki ka kuma ka amsa ka ce ba naka ba ne, yayin da a wata majiyar aka ce musu yarinyar kake amsa, amma daga ƙarshe kotu ta tursasa maka karɓan yarinyar ka amsa ka wuce da ita Abuja. Tun daren Abba ke neman layinka a kashe, ni da ya kira ni misalin ƙarfe 12 dare yana tambaya na, sai da nuna mai ban san komai akai ba, duk da cewa na kula bai yadda ba. Wajen ƙarfe 2 ya sake kira na ya ce min ya kasa bacci, yana son ya san gaskiyar maganar. Ga har wannan lokacin bai samu layinka ba, da sassafe kuma sai gashi a gidanmu. Na dai bashi haƙuri ce zan nemo ka, dan ya so in gaya mishi sunan unguwar ma wai zai sa Bashir ya kawo shi. Da ƙyar dai na shawo kansa bayan na tabbatar mishi da idan ban samu layinka ba zan taho da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Awal ban san ta yadda zan samu bayani ba. Da na fi hagar ma yanke shawarar ni kaɗai zan je ɗaura auren Bashir, ba zan je da Nur ba. Sannan ka zana kar ku manta ko subscribing ko da like.